Mun haɗa bayan na yi magana a mukamina na uba, suka zo suka zagaye ni suka ce, to me ake nufi da wannan magana? Na ce to maganan mai sauƙi ne. Dole ne mu musulmai ne mu bi Allah ɗaya. Dole ne kuma in mu musulmai ne abin da Allah ya hana mu bari. Allah kuma ya hana fashi, ya hana ka ɗauki matan mutane ka je ka yi lalata da su, ya hana, ba za a ce ma ya hana ba, ba zai yadda da zalunci kowane iri ba. Don haka mu Fulani, mu muka yi Shehu Ɗan Fodiyo, mu muka yi Ahmadu Bello, mu muka yi Mamman Jabbo. Bai kamata a ce wannan aikin dotti muna ciki ba. Don haka duk Bafulatanin da yake wannan, duk abin da ya kama zan masa, duk aka yadda. Kai uba ne, to yaya geran? Na ce to geran a wurinmu ne duka. Kowa ya je ya bayyana ɗan uwansa da ya san yana wannan mugun abu. Muka bayyana su kuma muka haɗa su, muka sa masu rabo su tuba. Wanda ba su da rabo, ba su da niyan su bari, muka kai su a hukuma. Diga nan kuma kowane Bafulatani ya dawo yana da mutunci, yana da darajarsa. In ba a yi wannan ba kuma zai kai duk wanda ya ga Bafulatani ya ga ɓarawo kawai. To ya ga ɗan fashi kawai, ina mutuncin Fulatanci? Babu. Bismillah.
Wato Alhaji Abbas Tafida, abin da watakila ake tambayar sauran ƙasa shine irin kalaman da ka yi amfani da su a lokacin sun sa mutane da yawa watakila kamar irina ba su fahimce ka ba cewa duk wanda aka samu yana satan ba shi ba har 'yan uwansa har iyayensa duka za a
To wannan kuma shine ake cewa hikima mai mulki. Idan zan kashe mutane, wa zan aika ya kashe su? Ina da soja ne? Ai Fulani ne za a aika. Ai a kullum in ka ga uwa ta yi sananin faɗa a yarinya, uwan ne tafi kowa son ta ai. So dole ne ka bai wa mutane tsoro domin su ceci kansu da abin da zai jawo musu masifan da ya fi wannan. Kuma a lissafe ba girman kai ba, Allah ya bani basira na zurfin kallon abin da yawan mutane ba za su gani ba. Abin da na hanga zai zo ya same su da shi na ba su tsoro. Idan ba su bari ba, gwamnati za ta kawo soja tana ta jefa bom a kansu, bom zai zaɓa ne? Bom zai ce banda wannan ko wannan ne? Don haka abin da na yi farilla ne kowane shugaba mai hankali ya yi in ta kai nan. A rana ɗaya, a sati ɗaya a Jalingo, an kama fiye da mutane 10. Ya dawo kamar sana'a, duk wani yaro saurayi yana neman ma wanda suke yi don ya ji ana samun kuɗi. Don haka dole ne a bayyana wa kowa a yadda zai ji tsoro. So ba da tsoro yana cikin hukuncin Allah. Allah yana cewa wanda ya kaza zai shiga wuta. Kun ga wutar ne?
Wato mai martaba ya nuna dai idan an janye wannan wani bambanci na kabilanci a shugabanci, kasancewar ka Bafulatani ka ɗau wannan mataki kan Fulani, za a iya samun salama kenan.
E to ai kaga gefe na biyu kenan. Idan ni shugaba ne kuma ni Bafulatani ne, wayanda kuma ba Fulani ba suna bina, muna zaune lafiya. Idan Fulani suka zo suna cutansu, ni kuma nace na goyi Fulanin da suke cuta, na yi adalci? Ai ba adalci. So farilla ne shugaba kam ba yi da kabila a aikinsa na shugaba. Hausawa suna cewa kuɗi ya manta sabo. Kun gane ko? Ranar shari'a dole ne kowa ya dawo daidai. Abinda kawai zai raba mutum tsakanin wannan da wannan, tsakanin gaskiya da karya kawai. Don haka babu wani magana, ba Bafulatanin da zai yi mugun abu in bar shi, ba mumuyan da zai mugun abu in bar shi, ba janjon da zai mugun abu in bar shi. Amma menene bari da rashin bari? Duka za a bi dokan Allah, za a bi dokan gwamnati, za a bi kome. Amma wajen ba da tsoro, shugaba yana fitowa ya ba da tsoro don ya hana mugun abu.
A ƙarshe mai martaba, wato wannan batu ko in ce wannan matsala ta satar mutane tana nema ta zama ruwan dare game duniya a yankunan arewa ɗin nan. Kuma
ba a yankin arewa kawai ba. Sace mutane ai a east ya fara, a kudu ya fara.
Wato magana tawa tunda ya zama yanzu ya shigo arewa sosai, kuma in ba an tare wannan abun ba yana neman ko ina ma hanyoyin da mutane ke bi suna nema su zama abun
Wato maganan nan a raba biyu. Akwai masu satan mutane don su sami kuɗi, amma kuma a faɗi gaskiya. Akwai kasace, ni kullum na sha faɗa, ba wanda ya yadda, ba wanda ba ni amsa ma. Ba yadda za a yi da Boko Haram da bandits ɗin nan A ce mutane ne kawai don karan kansu sun zauna shekara 15, suna da motoci, suna da bindigogi, suna faɗa da gwamnati, ina suka samu? Akwai fa ƙasashen da suke sa hannu a Najeriya don su rarraba kasanmu, su rusa shanunmu, su rusa harkarmu. Yanzu in ka duba cikin kwanakin nan, yau ka ji malamin church na an kashe shi, malamin church na an kashe shi. Ai da ba a haka. Ai wannan akwai wani kafan ɓoye wanda ya shiga yana son ya haɗa mu, ya kawo rigima a Najeriya domin a rusa Najeriya. Akwai waɗanda suke mugun nufi. Ya kamata kuma SS namu, military intelligence namu, su gane wannan. Amma 'yan fashi da waɗanda suke kidnapping don su sami kuɗi, su in mu gwamnati da sarakuna duk aka haɗu, kowaye ya dubi wurinsa, za a gyara shi. Amma wannan na bandits, in ka ji kwanan nan a ce mutane 100 sun hau babur sun je gari, to wannan ba 'yan kidnappers ba ne. Masu hawan babur ɗin nan wata gwamnati ne ko kuwa cibiyan ɓoye a cikin mutanen security namu su suke yi. Domin yau ɗin nan akwai drone da zai hangi kowa. Yaya aka yi mutum 100 su hau babur su tafi tafiyan awa 1 su je su kashe mutane, su sake hawa su dawo, sannan ba wanda ya je same su? Wannan abu ya zo a Taraba, an gwada a Gasol. Wasu ba zan faɗi detail ɗin ba don security namu muwa, amma wasu mutanenmu da suka je sun gansu, sun gansu kuma sai suka kama gudu, don ba wai maza ne kamar yadda ake faɗa ba. Wannan dole a yi bincike cikin jami'an tsaronmu. Ba za a rasa hannun ɓoye ba, ba za a rasa kuturu mai dogon hannu ba.
Wato dai mai martaba, ya kamata duk sarakuna ma manya irin ka su ɗau matakai irin nakan nan. Watakila da za a samu sauƙin waɗannan
Eh to, wannan kuma kaga kowane sarki zai nasa hukunci, ko ba haka ba? Amma ni ra'ayina dole ne mu haɗa kai mu saya kan abu ɗaya. Abu ɗayan shine mu sarakuna ne a yanzu, ba wani zai ce mana gargajiya kawai ba. Dole mu dubi damuwan mutane yanzu, mu saya mu haɗa kai mu fidda fasalin da zai gyara.
Mai martaba Sarkin Muri Alhaji Abbas Tafida, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara nisan kwana.